To, assalamu alaikum.
A gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu, alƙali yaron Karibu ne, dan da ake bashi kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida, ya ce ba za su yadda a bada belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tunda shi zai bada umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu da baki ɗanta ba mu amince ba, Karibu ne yake yin shari'a. Ba kotu ba.
Hujja, kana da hujja?
Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba, yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a bada belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai, ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Yauwa. Isa ba zai yi ba. Wannan damar mu ce muka za mu yi appeal. Duk da haka mun tsaya kuma cewa a ci gaba da tambayoyin, sai ai tambayoyi, sai wasu tambayoyi ake marasa dalili, cewa yaushe mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji a gaban kotu ne? Cewa wajen wa ka je kai karatu bayan mahaifinka ya mutu, ina daga cikin abin da ake caji ne akai? An ɗauko wasu abubuwa marasa alaƙa da abin da yake gaban caji. Mun ce ga abin da yake gaban cajin, a koma a tambaya, a ce ba ni da ikon yi wannan. Saboda haka kotu ta ce ta amince da cewa ba zan yi defense ba. Dama can ai babu barazana da ba a yi mana ba cewa sai mun daina, saboda an ga cewar mu ba za mu yadda mu ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya ba.
Yanzu su waye suka nemi ku ba da haɗin kai?
Ai ba su na faɗa ba.
Kana so me matsayin?
Wannan record za mu tafi gaba ne, za mu je kotun gaba cewa mun nemi a ba mu dama mai notice kamar ita doka ta ba mu dama, kotu ta hana. A yanzu hasili ma ƙarshe kotu ta kore mu cewa mu ba za mu kare shi ba, wanda kuma ina da damar ya ɗauki lauyan da yake so, ko da kotu ce ta ce in zo. Yawwa, shi kuma ya karɓe ni a matsayin lauyansa. A yanzu ba zaman kotu nake yi ba, zamansa nake yi. Matsayina lauya mai defense. In dai ku cewar ni ba zan kare shi ba, to ko ba za a yi defense din ba. Idan zai yi hukunci ba defense din, ya je yi hukunci shi.
Ka nemi kotu ta sallame shi gabanin zaka fice?
Eh, bai yi ruling akai ba, shine magana.
Wai yanzu da zaka fita kace yana da kyau
Eh, ina nace saboda ai ba za a yi hukunci ba defense ba, kuma ba za a ce shi ba zai ɗauki lauyan da yake so ba. Har muddin kotu za ta ce ni ba zan kare shi ba, to dan me shi kuma zai tsaya a ce yana kare kansa? Ai ba zai yi ba.
What prompts you to?
Ai a gaban ku ake komai. Kawai kotu ta koma ita ce prosecution. Wannan kotun mu ba za mu samu adalci a cikin ta ba. Yawa, wannan shine bayani.
Kotu ta koma tana menene?
Ita ce take prosecution din, ta koma ta yi dancing into the arena of the conflict. Kotu ita ce prosecution. Kotu ta koma ɓangaren prosecution. Hatta kai kotu ta ce ita ce za ta zaba maka lauyan da zai kare ka. Lauyan da ka ce ga wanda kake so i kare ka, kotu ta ce a ba shi zai yi ba. Ko kuma ta ce a'a, tambayar da lauyan zai sai ita ce za ta ce masa ga abin da zai tambaya. Kai, kotu ta taɓa cewa kai ga yadda za ka yi aikin ka? Kowa yana aikin sa ne bisa yadda ya fahimta. Kamar yadda prosecution suke tambayoyin su idda suka ga dama, su roƙon su idda suka ga dama, su sukan su idda suka ga dama, haka mu ma za mu yi case ɗin dan ba su za su koya mana ba. Mutum kotu za ta iyakance mu, to ba adalci ba ne ba. Mu kuma za mu yi da haka ba.
Yanzu kun fita daga kotu, me matsayin tambayoyin da za a ci gaba da yi wa malamin yanzu?
Ai ba za a yi masa tambayoyi ba. In kuma kotu ta yi masa tambayoyi, ita ma ta san me ta yi. Yawa, ta yi mai tambayoyi ne kenan na tilas, na isa, na fin ƙarfi. Ba haka shari'a take ba. Shari'a sai da lauya wanda yake kare ka za ta yi. Bisa fitan mu ba ma nan, shari'a ba za ta ci gaba ba. Mu ko muna gaya kotu cewa malam shi ya ɗauke ni in masa aiki, dan kotu ce ta bada umarni in zo, ba zuwan kotu nake ba yanzu, zuwan sa nake yi. Ba na nan ba za a yi defense ba. Yawa.
Wannan yana nufin cewa nan gaba za ka sake dawowa kenan ko kuma yaya?
A gaban wannan kotun ne ba za mu yi shari'a ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa wa duniya cewa wannan kotun ba za ta yi mana adalci ba, domin tana tare da shi Malam Karibu, wanda su ne suke tuhumar malam. Ita wannan kotu, alƙali yaron Karibu ne. Duk umarnin da ake bashi, kotu biyu ce. Karibu ya yi tare da 'yan jarida, ya ce ba za su yadda a bada belin malam ba. Shi yake ba wa alƙali umarni, mu mun sani. Saboda haka tunda shi zai bada umarni, Karibu ne zai yi shari'a, mu kuma ai ba za mu yadda ba. Wannan kotu da baki ɗanta ba mu amince ba, Karibu ne yake yin shari'a.
Kana da Hujja, kana da hujja?
Ba kotu ba. Ina da ita man, ina da ita. Kowa bai ji ba, yayi taro da 'yan jarida ina cewa ba za su bari a bada belinsa ba. Saɓanin abubuwan da ya faɗa yanzu ba mu gan shi ba. Kai, ba mu faɗa muku, wallahi ko tambayoyin da ake nan gaba ɗaya daga wajen Karibu suka fito. Ba abin da ba mu sani ba.
To, bayan fitowar lauyan wanda yake kare wanda ake kara, Malam Abdul Jabbaru Nasir Kabara, daga cikin kotu sakamakon tuhume-tuhume da ya gabatar a cikin kotu cewa kotun ba adalci take musu ba, kamar yadda aka ji daga bakinsa, da kuma ragowar koke-koken da yanzu haka kotu kuma ta ci gaba da zama, inda za mu koma domin mu ji menene matsayin wannan fita da ya da kuma matakin da kotu take da kuma abubuwan da za a dora a kai.
Ci gaba da kasancewa da Jarida Rediyo domin samun cikakken rahoton wannan shari'a.
To wanda ya ji wannan, annabi ya yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba, sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan. Fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance ƙarƙashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, akwai wani yini da annabi je wurinta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli.
Amma gaske cewa kashe, saboda na ce annabi baya zuwa gidan wata wai ita Ummu Haram. Yanzu mu ritsa su ma, ai rigiman ma a tabbatar mana da Ummu Haram ɗin. Rigimar balle har ya je mata kilomita 5 yake tafi gunta don taimaka girki. Yana da mace a bisa ƙarancin adadin da suka ce 9, tana Buhari ma 11 ce. Akwai hadisin ko babu? Mutumin da yake da mace 11, dan Allah jama'a, ba ma'aiki da ya zama koyi ga al'umma ba, ni da kai da kowa zai zama ina jin babban lalataccen ƙarshen lamba, mace 9 ko 11, ba ka da wadda za ta yi ma girki, sai ka bu wata kilomita 5 tafiya irin ta lokacin, ko akan sawu ko akan dabba, ka je dan taimaka girki. Ga tara can suna zaune, duk da soyayya ka auro su, ba wanda ya ɗaura masu waƙa ba, sai da kaga sun ma za su iya maka duk buƙatar da kake so ka auro su, ka tafi gun wata kilomita 5 dan taimaka girki. Ga mace 11 a gefe. Dan Allah dan annabi, ta fito rusa annabi ake a riwayoyin nan ko bata fito? Wai akwai a cikin su jakin da bai gane ba? Wallahi duk sun gane. To wai me yasa sun gane ba su damu ba? Babu ruwansu da annabi. Abin da ya dame su sarransu, mu kuma abin da ya dame mu annabinmu. Don haka muna cewa duk wata riwaya da ta taɓa ma'aikin Allah ƙarya ce, kowaye ya ruwaito ta ƙarya yake. Duk wani isnadi da aka taɓa mutuncin ma'aikin Allah, ko mutum nawa ne, ko siƙa nawa ne, ko sabti nawa ne, ko hafizi nawa ne, maƙaryata ne, dukkaninsu ƙarya suke.
Ga ɗan buzu